To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar wannan gida mai albarka. Magani daga Alƙur'ani, manyan shehunan malamanmu da manyan almajirai da manyan ɗalibai da kuma ƙananan almajirai irin mu da 'yan uwa da abokan arziki, maza, mata, manya, yara da muke tare da su a wannan gida mai albarka da ma sauran gidajenmu, majmu'anmu na WhatsApp, da wanda muke haɗuwa da su a Telegram ɗinmu, da wanda muke haɗuwa da su a Facebook, da wanda suke ɗaukar sadaka mu a YouTube channel. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan an wayi gari Asabar lafiya. To alhamdulillah, muna yi kowa fatan alkhairi tare da bawa mutane haƙuri bisa rashin jin mu a kwana biyu da aka yi ba a ji mu ba, an ji mu shiru. To galibi dole ne duk sanda amana na al'umma ta yawa akan ka, dole ka tsaya ka warware su. Uzurukan al'umma dole a tsaya a kula da su kamar yadda aka yi alkawari. Muna iya bakin ƙoƙarinmu muke yi domin mu ga mun sauke haƙoƙin al'umma da suka rataya a wuyanmu. Wannan shi dalilin da ya sa kwana biyu kuma aka ji mu shiru, ayyuka suka riƙe mu, suka ɗan yi mana yawa. To a yanzu mun samu sauƙin su, kuma muka ce to bari mu dawo mu zo mu kawo wani gagarumin sirri wanda mutane suna yawan tambaya na irin wannan sirri. Yau sirrin da za mu bayar sirri ne wanda idan kana da matsalan ijaba, kana da matsalan mustajaba, wannan matsalar ijabar kuma matsala ce wacce ta shafi matsalan aljanu suke ɓata maka aiki, ko suke ɓata maka rubutu, ko suke ɓata maka duk addu'ar da zaka yi, ko matsala ce ta jifa sammu ya yi girma a jikinka, ko matsala ce ta miyagu, ko matsala ce ta kisfewan taurari, lalacewan taurari da lalacewan al'amura da hargitsewan al'amura. Kaga kana da kuɗaɗe, kana da jari, kana juya kasuwanci, kaga suna ta lalacewa, abun ba a cewa komai, jama'a suna ta lalacewa, babu wani harka ta ci gaba a rayuwa gaba ɗaya, duk abin da aka kama yana zama baya baya, yana rugujewa da sauransu. To alhamdulillahi, a wannan sirrin da kuke ganin shi sirri ne wanda zai taimaki duk wanda yake da irin wannan matsaloli kamar yadda na yi bayani. Ko da mutum yana kwance rashin lafiya ta kai ƙarshen ƙarshe, yana kwance bai san ma inda yake ba, bai san me yake ba ma, wannan rashin lafiyan kuma ba a san me yake damunsa, komin girman abin da ke damunsa, ko menene shi na rashin lafiya, ko kuma ƙafafu ne aka riƙe, rashin lafiya ta riƙe, ko hannaye, ko wata gaba suka riƙe yake ciwo da sauransu, ko kuma wani abu da yake yawo a cikin ka da ya shafi sammu, sihiri, ko in ce matsalan aljanu ko ajiya ta miyagu, kowane irin matsala ta duniya in dai ta jikin ɗan adam ce ko ta shafi matsalan taurarinka, wallahi la'azimu idan Allah ya baka nasara da damar yin wannan aiki daidai yadda zamu bayanin sa, wallahi la'azimu sai ka samu biyan buƙata. Kowa ya kai, komin girman ka, ko me kake aikatawa, alfarmar annabi kai wannan aikin, wallahi zaka samu biyan buƙata. Ko da irin waɗanda suke cewa kaga gaba ɗaya komai yana lalacewa wannan, ka rasa dalili, kaga kai dai ga kanan mutum kuma baka mutu ba, baka rayu ba, duk abin da aka kama baya ci gaba, mutane ba sa haba haba da kai, ba sa ba da kai suke ba da sauransu nan. Kaga duk abin da kai magana mutane ba su damu da maganar ka ba, kuma kaga kana sallah, kana azumi, kana salati, kana tsafta da sauransu, amma to ciki wato baɗiniyanka babu kyau, akwai matsala. Da haka wannan dama ce gare ka. Ko inda suke ta buga ayyuka ba sa ganin biyan buƙata, wallahi in suka yi wannan aikin za su samu biyan buƙata, alfarma annabi. Wannan mujarrabin sirri sahihi kuma babban sirri ne aka wannan warware wannan matsaloli insha Allahu rabbi ta'ala. To da farko yanda zaka yi, wato zaka samu wato ma'ul miyahi, ma'ul wardi, ma'ul marsin, ma'ul zamzam, ma'uqal da kuma ma'ul hisab. Sannan zaka samu ruwan sama. In so samu a samu ruwan sama ya zama na bakwai kenan. Ruwan sama ake so, in so samu a samu da yawa wanda za a amfani da shi har wannan shi da shi ya kamata daga wanke rubutun. Kullum za a rubuta ranar Asabar, za a rubuta wa qul ja al haqqu wa zahaqa al batila innal batila kana zahuqan 1000 daidai. Sannan a rubuta wannan hatimin 111, a wanke shi da ruwan sama idan ruwan saman ya samu kenan da yawa. In ya samu da yawa kenan a wanke shi da ruwan sama. In bai samu kuma a amfani da ruwan famfo, ruwan bohol zai yi ya wadatar. Sannan a zuba wannan turarukan guda shidan nan, a zuba su wannan ruwan zange su nake so in ce guda shidan nan, a ɗiga kowanne a cikin wannan ruwan rubutun, sannan a sha. Idan aka sha sai a yi nafila raka'a biyu. Raka'a biyu za a yi nafila. Duk raka'a guda ɗaya za a karanta Fatiha da kuma wannan ayan ƙafa 500 za a yi. Ƙafa 500 za a yi. Da fata an fahimta, ƙafa 500. Wato kaga idan ka yi raka'a biyu, ka yi ƙafa 1000 kenan.
Ka gaya wa Allah damuwarka. Ka yi ranar Asabar. Ranar Lahadi kuma wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura 1000. Wannan hatimin 111. Ranar Litinin wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan azizan 1000. Ranar Talata falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin 1000. Hatimin nan 111. Ranar wato Laraba ayatul kursi kafa 1000. Ranar Alhamis qul a'udhu birabbil falaq kafa 1000. Ranar Juma'a qul a'udhu birabbin nasi 1000. Da fatan an fahimta. Amma inda ɗan yi kuskure shine wa qadimna ila ma amilu shi ake farawa da shi, wato ran Lahadi ake farawa. Ku fahimta, ran Lahadi ake farawa a gama ran Asabar. Sai na fara ina kuskure na fara rubuta Asabar din, za ku fahimci abin yadda yake. Sannan idan misali kamar dai magana mara lafiya da ba zai iya yi wa kansa wannan nafilar ba, to sai ya samu wani ɗan uwansa ko wani malaminsa ko wani ƙaninsa ko ɗansa ko abokinsa da zai iya masa wannan nafilan. Shi in an masa rubutun ya sha rubutun, shi kuma wancan sai ya masa nafilan raka'a biyu. Kun fahimta? In ba zai iya yi ba kenan. Haka za a yi haka kwanaki guda 7. Wallahi al'azimu billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya yi wannan aiki akan wannan buƙatar wallahi zai samu biyan buƙata. Sannan in ana so aikin yayi ƙarfi a ga biyan buƙata, ɗarfatal ayin take yanke yanke yanzu yanzu, ran da aka fara a yanka zakara ɗaya daidaitaccen zakara, ranan Talata a yanka ɗaya, ran Asabar da aka gama a yanka ɗaya, zakar guda uku. In bai samu ba a yanka biyu, in bai samu ba a yanka ɗaya, in kuma ba a samu gaba ɗaya ba a yi sadaka da abun da ya sawwaka ya yi. In babu bayan da za a yi kenan, amma inda hali a yanka yana ɗaga aiki yanzu insha Allah. Wannan sirrin mujarrabi ne, wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da bai gane bai tuntube mu a lambar waya kamar haka 070 80985580 ko kuma 081 06928474. Daga ni ƙaramin almajirinku Abubakar Muhammad wanda kuka fi sani da Jikan Mutum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.